Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Lamarin Ƙaddarar Aure Na kashi na 11. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta muke kawo muku shi a channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari safiyar Litinin ya kasance Maimunatu ta tashi da wani matsanancin ciwon mara da baya. Jin shigowar ƙarfe 8 bata fito ba ya sa mama nufar ɗakin. Jiyo nishi Maimunatu ya sa hankalinta mugun tashi ta shigo a guje. Ganinta ta yi durƙushe tana yin juyi, idanunta sun yi ja. Subhanallah, mama ta ce tare da kamo Maimunatu ta gyara mata tsuguno. Yau kan babu magana kuma ba ta yi wa mama musu. Ganin abin ya wuce tunani, gashi dai alamun haihuwar ce amma har yanzu shiru. Sakin Maimunatu ta yi ta wuce ɗakin Haisam da ke bacci. Bugun ƙofar take yi tana kwala masa kira, a tsorace ya taso. Ya buɗe ƙofar ya ce, "Lafiya mama?" "Ina fa lafiya, maza fito ka zo ka ɗauko mashin ɗinka mu je asibiti. Wannan yarinya ina ga haihuwa ce." Adajin ta ce haihuwa ce ya sa shi azamar sauya kaya ya fito da sauri. Mama ta kwaso kayan yaro, kasancewar ba zaman daɗi suke da shi ba, amma yana siyo kayan jarirai. Kai tsaye suka nufi asibiti. Da isarsa aka wuce da Maimunatu ɗakin haihuwa. Mama da Haisam sun zuba tagumi, kawai jira suke su ji an ce ta haihu. Ɓangaren Maimunatu likitoci ne zagaye a kanta suna ta aiki, ita kuwa ba ta san inda kanta yake ba, a da suke yi duk wacce ta faɗo musu, amma kaf ɗinsa hankalinsu ya fara tashi. Tun ƙarfe 9 na safe gashi yanzu ƙarfe 5 na yamma, wata likita ce ta fito fuska babu walwala, ganin hakan ya sa mama miƙewa da sauri. Haisam da bai san ko mai ke faruwa ba shi ma ya miƙe, hango likitar ya yi ta doso wajensu. Tun a zuciyarsa ya fara maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ita ma likitar ta ce, "Waye mijin Maimunatu a nan, ko kai ne?" Ta nuna Haisam. Cikin tashin hankali ya ce, "Ni ne, ka zo ofis muna son ganin ka." To Haisam ya ce, jin ba abin da yake tunani ba ne ya sa shi sakin fuskar shi. Da salama ya shiga ya nemi waje ya zauna. Likitar da ta zo ta kira shi ne ta kuma cewa, "Malam, muna baka haƙuri akan rashin matarka." A razana Haisam ya miƙe daga zaman da ya ce, "Ban gane ba, kina nufin Maimunatu ce ta rasu?" Wani dakto da ke gefe tun da Haisam ya shigo bai ce komai bai ce, "Abokina, ka yi haƙuri, kullu nafsin za'iqatul maut, ka yi haƙuri, addu'ar ka take buƙata. Da za mu yi maka magana ka sa hannu a yi mata aiki, to muna tunanin haihuwar da saura, amma Allah da kansa ya karɓa bar shi." Mamakin Haisam shiru bai da sa ta neman gurin zama, amma tana jin yawan faduwar gaba. Hango shi ta yana share hawaye kamar ƙaramin yaro, a sanin ta Haisam bai cika zubar da hawaye ba in ba babban abu ne ya faru ba. Lallai akwai abin da ya faru, mama ta faɗa a fili. Yana isowa wajen ta ya ce, "Mama ta mutu." Zaro ido mama ta yi tana jin abin kamar a mafarki. "Ƙarya kake Haisam, waye ya mutu?" Maimunatu ya fata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta bazama cikin asibitin da gudu. Binta amsa Haisam ya yana kwala mata kira, amma ina, sai da ta yi ɗakin da gawar Maimunatu take ta buɗe gawar da aka lulluɓe ta da farin mayafi. Salati ta dinga rabkawa tana surutai marasa amfani. "Ashe tafiya zaki, kin tafi da ciki." Tsayawa Haisam ya a bakin ƙofa, idanunsa cike da hawaye yana sharewa, wani na biyo baya. Haka likitocin suka shigo suka same su, su ma sun tausaya masa, amma da yake lamarin na Allah ne da ya fi kowa, so ya karɓi abinsa suka ci gaba da yi wa Haisam nasiha. Haka asibitin suka ba da mota aka sa gawar Maimunatu suka nufi gida. Tun a hanyar Haisam ya fara sanar da 'yan uwansu da na Maimunatu, mahaifiyarta kuwa kuka ta sa tana ihu.
Kafin su karaso an ɓalle ƙofar gidan, mutane kusa suna ta shigowa. Da shigar su aka wuce da gawar ɗakinta, aka ɗibi ruwan ɗumi aka yi mata wanka, aka karɓo likafani a masallaci aka suturce ta. Kasancewar iyayenta duk sun zo, ana fito da gawar ta mahaifiyarta ta miƙe tana ihu. Wani malami ne ya fara mata wa'azi da ban haƙuri. Kuka kamar sha ana aka kai ta makwancinta, rai kenan bakon duniya. Gida ya cika da yan uwa da abokan arziki. Mama kan hauka ce kawai bata yi ba, amma ta dinga kuka sosai. Ga cikin babu ta dinga maimaitawa a cikin zuciyarta. Daga abin da Sadiq ya nema Abdallah ya tura mishi har da kuɗi masu yawa. Washi gari ya sammakon zuwa gidansu Momin Sadiq. Samu ya ta kwashe duk wani kaya nata, durƙusawa ya a wajen ya saki wani kuka mai cin rai. A fili ya ce, "Ina son ki, wallahi ina son ki. Amma soyayyar da nake yi miki ba zai sa in kasa yanke hukunci daidai da abin da kika aikata ba." Fuskarsa ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye kamar ƙaramin yaro. Miƙewa ya nufi bedroom ɗinsa ya kwanta, zuciyarsa falbakin ciki, da haka bacci mai nauyi ya nasarar ɗaukar shi. Ya daɗe yana baccin tare da mafarki iri-iri na ban tsoro. Irin wayarsa ce ta tashe shi daga bacci. Salati ya kane ya janyo wayar ya danna ya kara a kunne. Naji ya ce, "Wa alaikum salam." Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Ango, hutun ya isa ka, ma'aikata na da buƙatar ka. Kuma ka san gobe za a yi taron cika shekara 5 na buɗe ma'aikatarmu, ba mu yi wasu shirye-shirye ba." "Ina lillahi," Abdallah ya ce. "Garin ya haka ta faru? Kash, mutumin da ya kira ni ya ce bai sai zuwa gobe." "To kawai," Abdallah ya ce. Kana ya shige toilet ya watsa ruwa, yana fitowa ya ci gaba da tunane-tunanensa. Da sauri ya saka kaya ya fice daga gidan. Yau kan kowa ya gan shi ya san babu lafiya, kasancewar komai bai shafa ba. Abubuwa sun taru sun yi mishi yawa, matsalarsa da Momin Sadiq ga wajen aiki. Washe gari tun da ya dawo daga masallaci da asuba bai koma bacci ba, shirye-shirye yake ta yi na inda lamarin taron zai kasance, dan ma a banka da mai kuɗi kira yake yi a waya a gudanar da komai. Bayan Afinan ta yi sallar asuba ta nufi ɗakinsa da sanyin jiki, samun tassa ta yi a zaune da wasu takardu a gabansa da alama na aiki ne. Zama ta yi dab da shi can kuma ta durƙusa tare da cewa, "Ina kwana?" "Lafiya," Abdallah ya ce. "Ya kike?" "Ina lafiya, sai dai tunaninka." Rike kai ya san ko kusa bai kyautawa Afnan ba na gyan kula ta kwana 2. Janyo ta ya kusa da shi tare da rungume ta, hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba, dan tana tunanin ko ta yi masa laifi ne, amma yanzu ta gane uzurrurruka ne suka yi mashi yawa. "Hafi, zo ki shirya," Abdallah ya ce lokacin da yake fitowa yana sanye da shadda ruwan toka, sai ɗaukar ido take yi. "Gani nan zuwa, sweetie," Afnan ta ce. Kasancewar tun ɗazu ya gaya mata suna da taro, ita ma shaddar ta sa kalar tashi, ta ɗauko mayafi da takalmi mara tudu da jakarta fara kalar takalmin da wani gilas baki ta sanya idanta. Gaskiya Afnan ta yi kyau, da yake ɗinkin doguwar riga ce ba ƙaramin fito da kyan dirin ta ta yi ba. Kalanta ya tsaya yi saboda shi ma ta yi masa kyau. Turare ya ɗauko ya fesa mata, yana sakar mata murmushi. Suna gamawa suka rufe ƙofar suka nufi wajen da aka tanadar domin ajiye motoci. Da ganin su direba ya taso da sauri ya buɗe mota suka shiga, backside ya rufe. Shi kuma ya shiga gaba. Hira suke yi jefi-jefi a motar, amma fuskar Afnan da alamun damuwa. Abdallah san bai lura da yanayinta ba, kasancewar yana ta amsa wayoyi na mutane. Faduwar gaba take ji da kamar akwai wani abu da zai faru a wajen taron nan. Wata zuciyar ta ce, "Ki koma gida kawai." Ina, babu halin yin hakan, ya sa ta daure zuciyarta tare da maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da take maimaitawa kenan. Sun yi tafiya mai nisa sannan suka iso tsararren wajen taron. Misalta tsaruwar wajen ma ɓata lokaci ne, wurin ya sha gyara kasancewar hidimar ta manyan mutane ne, abin ya burge. Bayan an gama ba da kyaututtuka, Abdallah ya tashi ya jawabi akan ci gaban kamfaninsu da kuma inda za su dinga tafiyar da al'amura cikin sauƙi. Afnan da ke gefe sai murmushi take, Hango wata farar budurwa ne tana sanye da riga da siket ɗan kanti, ta yafa wani tsadaddan mayafi mai kyau, fuskar ta ɗauke da kwalliya, tana da manyan idanu farare, ga gashin kanta dogo dan an yi mata kitson gaba. Cikin yanga take tako, hannunta ɗauke da farar takarda da kuma fulawoyi, ta isa gaban Abdallah. Ganin haka ya sa Afnan jin wani mugun faduwar gaba kamar an caka mata kibiya. Lokaci ɗaya murmushin ya ɗauke daga fuskarta. Hango wannan budurwar suna gaisawa da mijinta kuma hannu da hannu, har tana lumshe idanu, kuma duk bata bar wajen ba. Bakin ciki ne cika zuciyar Afnan, ta miƙe ta bar wajen. Gurin da suka yi fakin motar su ta isa, ta buɗe motar ta shige ciki. Kuka ta fashe da shi kamar wacce aka aikowa da saƙon mutuwa. Me yasa maza suke haka ne? Wayarta ta ciro ta fara danna, amma hankalinta yana wajen wannan budurwar, ko wace ce ita. Babu mai bata amsar tambayar ta a halin yanzu. Yasa ta yin shiru tare da ƙara fashewa da kuka. Lekenta Abdullah yake yi amma san bai ganta ba. Budurwar da ke gefensa ta lura da akwai abin da yake nema ya ce. Ta ce, "Me ya faru, big boy?" Murmushin yaƙi ya yi kana ya ce, "Ba komai, ina duba wani friend ɗina ne, na gama kamar ya tashi." Oh, budurwar ta ce, "Ina matarka ne?" "Ba ta nan," amsar da ta fito daga bakinsa kenan. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa budurwar ba, ta ce, "Zo mu je shan ice cream." Sai da ya jim kafin ya ce, "To, babu matsala." Ya rasa me yasa baya iya yi mata musu ko kaɗan. Faɗaɗa murmushinta ta ce, "Big boy, har yanzu kaki bana amsar tambayar da na maka shekara ɗaya da ta wuce ko?" Jiyo alamun tashin taron suka yi, hakan ya sa hankalin Abdallah koma wajen Afnan. Ya ilahi, ya ce lokacin da ya tuna da ta daɗe da tashi a wajen, gashi ko kiranta a waya bai yi ba. Dafi da goshi ya yi hanyar fitowa, ganin bai ga motar tasu ba ya sa shi jin tsoro kar da Afnan ta tuka motar nan ne ta yi gida. Yana tsaye yana ta tunani kala-kala har mutane suka fara fitowa suna miƙo masa hannu suna gaisawa, amma sai da ya ƙara ɓata lokaci janye jikinsa ya yi ya koma gefe guda yana danna lambar driver. Ringin ɗaya direba ya ɗauka tare da cewa, "Ranka shi daɗe, na dawo ɗaukar ku na samu babu mota." Dafe kai ya yi tare da cewa, "Inna lillahi, yanzu ina Afnan ta shiga? O Allah." Direba ne ya ƙara magana a karo na biyu ya ce, "Mai gida, wani gurin ta yi ne?" "Shut up your mouth," ya faɗa, "wallahi zan saba maka." Kana ya ja wayar ya kashe. Budurwar nan mai suna Husna ce ta takuwar kusa da shi ta ce, "My man, mu tafi ko?" Jiyowa ya fusace zai yi mata masifa ya kasa, shafa ƙeyarsa ya ce, "Mu tafi." Wani irin murmushi ta yi wanda ita kanta ta san ma'anar murmushin da ta yi. Motar ta suka shiga, tana driving shi kuma yana gefenta. Afnan na zaune a cikin mota can gefen titi, kasancewar gabas suka yi ba lallai su ganta ba, amma ita ta gansu, musamman lokacin da wasu na ta riƙo hannun Abdallah, rantsa ido ta yi tare da ambatan Allah. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum, Abba Effects.